Wannan ita ce rana ta biyu da muke ƙara tantance ɗalibai waɗanda za su karanci karatun NCE a wannan makaranta mai albarka. A baya, kamar yadda supervisory councilor ya bayani, mun ɗauki guda 1,100, amma a lokacin da muke ɗauka mun samu ƙarin mutane da suka zo da yawa wanda ban iya ɗaukar su ba. Wannan karan sai muka ce su zo, za mu ɗauke su a matsayin second batch. Cikin ikon Allah kuma gashi nan kun fito. Banda su, mun samu labarin akwai waɗanda su ba sa cikin wannan 500 ɗin da muka fara tantancewa, su ma sun zo saboda suna da ra'ayin su yi wannan karatu. To duk da haka, a madadin shugabancin ƙaramar kuma Kumbotso, mun yi alƙawarin su man Allah da za mu ɗauki nauyin karatu. Kamar yadda yake a tsarin Kwankwasiya, ilimi shine abu mafi muhimmanci, shine abun da muka fi ba muhimmanci.
Gaskiya ne.
Taken jam'iyyar mu ma shine ilimi ga kowa. So in Allah ya so ya yarda, in dai ɓangaren ilimi ne, za mu ci gaba da yin wannan.
Gida gida.
A kwanan nan ma mun ɗauki ɗalibai guda 20 waɗanda suke karatun lafiya, banda a baya mun ɗauki guda 30, kuma nan ba da ɗayawa ma za mu ƙara ɗaukar waɗansu. Saboda haka muna kira a gare ku, duk wanda ya san da gaske yake ya zo ya wannan karatu, to tsaya ya jajirce. Mu ma duk abin da kuka ga mun zama, silar ilimi ne.
Gaskiya ne.
Wataƙila da ba don silar ilimi ba, da ba na kan wannan kujerar.
Gaskiya ne.
Kada ka raina kanka, kada ka raina ilimi ko ya yake, yana da muhimmanci. Yanzu da a ɗauki kuɗi a ɗauka a baka, wanda a ɗauki ilimi a baka.
Gaskiya ne.
Saboda aka baka ilimi, da shi zaka gina kanka. Kuna ganin da yadda jagora Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso sama da mutane 3,000 da wani abu ya tura su suka je ƙasashen waje suka yi karatu.
Gaskiya ne.
Kuma duka waɗannan wanda suka je ƙasashen waje suka yi karatu, sai da suka fara da irin wannan karatu. Idan baka irin wannan karatun ba, irin waɗannan damammakin kana ji kana gani za a gansu kuma za su wuce ka. A halin yanzu jihar Kano, da a baya jihar Ekiti ma ta fi jihar Kano masu masters, amma sanadiyar zuwan jagora Injiniyar Rabiu Musa Kwankwaso, sai da ya kasance a Najeriya a yawan masu ilimi da masters da PhD ya ninka fiye da yadda ake tunani.
Allahu Akbar.
Wataƙila nan a cikin kunan, wataƙila akwai ciyama, wataƙila akwai gwamna ma, wataƙila akwai ɗan majalisa, wataƙila ma akwai shugaban ƙasa. Amma kada ka sake ka kashe gobanka da zama babu ilimi.